آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بايعك يوم السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a 11 ga watan Ramadan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 15 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 148 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Wa likullin wajhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 149. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Ubangiji ya sake cewa wa min haythu kharajta, ta inda duk ka fito lokacin sallah yayi kake son kai sallah, fa walli wajhaka, to ka juyar da fuskarka shatr al-masjid al-haram, sashin da masallaci mai alfarma yake na Makka. Wa innahu, lalle abin nan da ake sanar da kai, lal haqqu min rabbik, shine gaskiya daga wurin Ubangijinka wanda Allah ya saukar maka ta fuskar wahayi. Wa ma Allahu bi ghafilin amma ta'malun, Ubangiji ta'ala bai zanto ba mai gafala dangane da abin da kuke aikatawa ku mutane. Sai kuma Allah shi.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Wa min haythu kharajta, ta inda duk ka sake fita lokacin sallah ya kake son kai sallah, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, to ka juyar da fuskar ka sashin da masallaci mai alfarma yake. Wato an maimaita wannan magana har sau uku. Na farko, qad nara taqalluba wajhika fi as-sama falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Na biyu shine muka tashi a kansa yau, na uku kuma shi malam ya karanta yanzu. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa innahu lal-haqqu min rabbik. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum, a duk inda kuke fawallu wujuhakum shatra, to ku juyar da fuskokinku sashin da masallaci mai alfarma yake, kuna mai fuskantar sa a matsayin alƙibla lokacin da za ku yi sallah. To wannan maimaitawar da aka yi so uku, sai waɗansu malamai suka ce kasancewar shine farkon hukunci da aka shafe a cikin musulunci, akwai buƙatar a jaddada wa mutane shi ba so ɗaya ba har so biyu har so uku dan abin ya tabbata cikin zukatansu. Shi yasa aka yi takrar littaukid don ƙarfafa ma'ana. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, magana ta farko wajen fawalli waje haka shatr al-masjid al-harami na farko ana magana ne ga idan kana kallon Ka'aba ga ka gata. Amma na biyu, wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa innahu lal-haqqu min rabbik, ana magana ga mutumin da yake cikin garin Makka a wata unguwa daban inda baya samun damar ganin Ka'aba ido da ido. Wajen na uku, wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, wannan ana magana ga mutumin da yake sauran bangarori na duniya. Ina fata an fahimta, wanda yake a garin da ba Makka ba. Wato na farko idan mutum yana ganin Ka'aba, na biyu yana cikin Makka amma baya ganin Ka'aba, na uku idan yana sauran wurare.
To wannan wani zancen da waɗansu malaman suka yi, waɗansu kuma suka yi wani zancen makamancin wannan, amma ba wannan ba. Suka ce na farko idan mutum yana ganin Ka'aba, na biyu idan mutum baya ganin Ka'aba a ko ina yake a duniya, na uku idan mutum ya kasance kharajan musafiran, mutumin da yake matafi a halin tafiya. To da mu ce taukidi ne, da mu ce a'a kowane zance cin gashin kansa yake yana ba da waɗannan ma'anoni guda uku da muka yi bayanin su yanzu, wanne yafi dacewa? Shine malamai suka ce idza dara lafzu bayna at-tawkid wa at-ta'sis fal aula hamluhu ala at-ta'sis. Idan dai lafazi ya zanto kila ya ba da ma'ana ta taukidi, ƙarfafa wata ma'ana da ta wuce baya, kila ya kawo sabuwar ma'ana, to ɗaukan shi akan ya ba da sabuwar ma'ana ya fi muhimmanci sama da ɗaukan shi akan taukidi ke, la'anna al-asla at-ta'sis lat-tawkid. Dan taukidi ba shine asalin zance ba, kawo shi ake daga baya, amma at-ta'sis gina sabuwar jumla da za ta ba da sabuwar ma'ana shine asalin zance. Akan yi zance ne dan a ba da sabuwar ma'ana, ba dan a ƙarfafa ta baya ba, amma wani lokacin a iya ƙarfafa ta baya. Ina fata an fahimta. Wa haythu ma kuntum, a duk inda kuke, fa wallu wujuhakum shatrahu, ku juyar da fuskokinku kuna masu fuskantar wannan masallaci mai alfarma, li'alla yakuna lin-nasi alaikum hujja, domin kada mutane su samu hujja akan ku. Su wane ne mutane da ake cewa kada su samu hujja akan ku? Shine waɗansu malaman tafsiri suka fassara su da cewa su ne wato ainihin ahlul kitab, kada Ahlul kitabi su samu hujja a kanku, domin inda a ce kun ci gaba da sallan kallon Baitul Maqdis kuna sallah, to da Ahlul kitabi sun samu ta cewa, musamman Yahudawa, cewa gashi suna kallon alƙiblar mu amma sun saba wa addinin mu. To amma sai Allah ya canja muku da alƙibla ta wato ainihin Ka'aba. Kaga yanzu ba su iya cewa kun ba alƙiblar su kun saba aqidar su, dan yanzu alƙiblar ma an canja muku ba irin tasu bace ba. Shine li alla yakuna lin-nasi alaikum hujjatun illa allazina zalamu minhum, sai fa waɗanda suka zalunci kawunan su daga cikin su. To su wane ne allazina zalamu? Allazina zalamu a nan gurin mutanen Makka, domin su ne waɗanda suka yi shirka. Az-zulmu shine me? Ash-shirk. Ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim wal kafiruna humuz zalimun ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذن من الظالمين الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. كذا الظلم شيء الشرك. إلا الذين ظلموا، sai fa waɗanda suka yi zalunci minhum daga cikin mutane, su kam ko yaya sai sun samu ta cewa shine abin da mutanen Makka din suka rinka cewa a tunda ma ya dawo yana kallon alƙiblar mu ta Makka, zai dawo ma a sannu a sannu zuwa ga addinin gargajiya din na bautar gumaka din, bautar Lata da Uzza. Ba dai ya zo yanzu da ba yana kallon Baitul Maqdis ba, yanzu ya dawo a hankali zai dawo. Shine illal ladina zalamu minhum, sai sun samu ta cewa ko da ba su da gaskiya, ba wai dan suna da gaskiya ba. Waɗansu malamai kuma suka ce illa ɗin nan istisna'un bi ma'anar wawi, an gane ko ma'anarsa li alla yakuna lin-nasi alaikum hujja, dan kar Ahlul kitabi su samu hujja akan ku, illa allazina zalamu, ha kuma kar waɗanda suka zalunci kawunan su samu hujja akan ku. Sai zanto illa bi ma'ana alwaw kenan. Ma bil Madinati darun ghairu wahidatin darul khalifati illa daru Marwana. Kaga illa daru Marwana bi ma'ana wa daru Marwana. Wa kullu akhin mufariqu aquhu la amru abika illa al farqadani, ay wal farqadani, illa bi ma'ana al waw kenan. Waɗansu kuma sun raunana wannan logan suka ce ba shahararriya bace a wajen larabci, tana nan istisna'i yana nan akan babin sa, ba wai ainihin ya zo ne bi ma'anar wawu ba. In mun ɗauke shi istisna'i yana nan akan babin sa dai, wallazina zalamu minhum sunni mutanen Makka. Fala takhshawhum wakhshawni. To a nan gurin in mun ɗauka a cewa mutanen Makka ake nufi illal ladina zalamu minhum, wanda shine ya fitowa zahiri a tafsiri, sannan sai muka ɗauki istisna'i cewa yana nan a babinsa istisna'i ne, to me ya kamata ya zanto istisna'un muttasil ko munqati? Ya fi kamata ya zama al-istisna al-munqati, domin kafiran Maka jinsi ne, ahlul kitab kuma wani jinsi ne daban. Kaga nan al-mustasna min ghairi jinsil mustasna minhu, ina fata an fahimta, sai zanto illa bi ma'ana lakin, sai dai amma waɗanda suka zalunci kawunansu daga cikin su, fala takhshawhum, kar ku ji tsoron su, duk zargin da za su yi su je su yi ta yi, wakhshawni, ku ji tsoro na ni kadai inji Allah. Wali utimma ni'mati alaikum, zan cika ni'imata a gare ku. Cikakkiyar ni'ima ita ce shar'anta muku abin da ya dace da ku Na dokoki, sawa'un abin da ya shafi ibada, sawa'un abin da ya shafi mu'amaloli na rayuwa, doriya akan abin da aka shar'anta muku na aqida, abin da ya kamata zuciya ta kudurce, wanda gaba ɗayansa wanda ya dace da rayuwar ɗan adam ne. Ba abin da ya dace da ɗan adam a ban ƙasa sama da dokar da Allah sai ya tsara masa. Dukkan dokar da ba Allah ne ya tsara ta ba, sai ka samu akwai rashin dacewa da juna ta tsakaninta da mutane. Amma dokar da Allah ya tsara ita ce take dacewa da mutane. Wali utimma ni'mati alaikum, zan cika ni'imata a gare ku ta hanyar shar'anta muku duk abin da ya dace ga maslahar ku ta rayuwa, maslahar ku ta addini. Wa la'allakum tahtadun, kuma domin ku zanto shiryayyu kimtsatsu. Sallatin.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون.
Allah ce kama arsalna fikum, wato zan cika ni'imata a gare ku kamar yadda dama na aiko a cikin ku rasulan, wato manzo na musamman shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulan wato kamar arsalna fikum rasulan minkum, manzo daga cikin ku ko mutane, wato jinsin halittar ku bai saba muku ba. Yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyin mu, wa yuzakkikum, yana tsarkake ku daga munanan halaye zuwa ga kyawawa, wa yu'allimukum alkitaba wal hikma, kuma yana karantar da ku alkitab shine littafin da aka saukar akan sa, wal hikma, sannan yana koyar da ku al hikma shine sunna tashi sallallahu alaihi wasallam. Domin al-Imam Shafi'i ya ce na ji daga wajen sama da mutum ɗaya cikin ma'abuta ilimi, kai ban samu ma wani saɓani ba dangane da ma'abuta ilimi, inda duk aka kawo alkitab aka kawo alhikima, to alkitab din in dai manzon Allah yake magana akan sa ana maganan Qur'ani ne, alhikima din kuma ana nufin hadisi. An fahimta ku? Da haka aikin manzo sallallahu alaihi wasallama kenan, yatlu alaikum ayatina, karanta ayoyin a matsayin lafazi da mutum zai iya karatu, wa yuzakkikum, tsarkake mutane daga munanan halaye zuwa ga kyawawa, daga datti na shirka zuwa ga haske na tauhidi, daga bid'a zuwa ga sunna, daga sabo zuwa ga ayyuka na da'a. Yuzakkikum tazkiya din kenan. Wa yu'allimukum alkitaba wal hikma, sai kuma ya sanar da ku ma'anar littafin da dazu aka ce ya karantar da ku lafazin sa, yatlu alaikum ayatina kenan. Yanzu sai koyar da ku ma'anarsa, shine yu'allimukum alkitaba wal hikma, ya kuma koyar da ku sunnarsa. Hikimar a nan kaga an ambaci alqur'ani so ɗaya, a so biyu, amma sunna an ambace ta so ɗaya. Domin da aka ce kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina, yatlu alaikum ayatina, ay alqur'ani shine ayatina din. Wa yuallimukum alkitaba, kuma dai alqur'ani din shine alkitab wal hikma. Sai aka ambaci qur'ani so biyu, aka ambaci sunna so nawa? So ɗaya. Saboda shi qur'ani hidima biyu yake buƙata a yi masa, a iya karatunsa wajen lafazi, a san ma'anarsa. Ita ko sunna abin da suke buƙata a karanta lafazin ayi aiki, la yuta'abbadu bi tilawatiha. Ba a bauta da karanta hadisi irin yadda zaka ɗauki izubi biyu, izubi uku ka je kirkaji ko ka rubuta nisbi a cikin Allah ka kai ta yi a matsayin ibada, falaka bi kulli harfin ashru hasanat. Ba a yi wa hadisin manzo Allah. Hadisin manzo Allah sai dai karanta ka fahimta kai aiki, amma ba a yin tilawan sai da ake tilawan alqur'ani. Shi yasa sai aka ambaci alqur'ani so biyu, a wuri na farko dan tilawansa, a wuri na biyu dan me? Sanin ma'anarsa. Hadisi sai aka ambace shi so ɗaya saboda dama shi ma'anar kawai ake buƙata a sani. Ko hadisul kursi ne ya halatta ka karanta shi cikin sallah, ka yi kabbara a madadin ka karanta Fatiha sai ka ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharraman fala tazar. Zaka faɗa ko hadisul kursi ne ba za ka karanta shi ba, la yuta'abbadu bi tilawati. Qur'ani ne kawai yuta'abbadu bi tilawati. Wato kenan kaga ashe makasudi na alqur'ani mu iya lafazin sa mu kuma san ma'anarsa dan mu yi aiki. Makasudi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu karanta ma'anar mu yi aiki kai tsaye, ba wai mu zo muna karanta hadisin manzon Allah dan tabarruki ba. Dan wani lokaci zaka samu hatta ɗan bid'a suna karanta hadisin manzon Allah, amma suna ne ba dan su yi aiki ba, dan tabarruki. Dan da an zo wani ne da ya saba mazhaba za a ce to amma nan gurin fa ya ci karo da mazhaban mu, dan haka za mu yi aiki da mazhaban mu. Ma'ana ba ruwansu da manzon Allah, yanzu sun karanta ne dan tabarruki amma ba dan aiki ba.
Kako ba a karanta hadisin manzon Allah dan tabarruki kaɗai, ana karantawa dan aiki ne. Ina fata an fahimta.